Zato kake yi, Ba ka gane haske bare duhu, sai ka sauka layi.
Sasin. Sasin.
Al'ajab na soko da wannan lokaci yakan yi sauyi.
Sasin.
Bai da tausayi don kwa bai barin gangar jiki cikin sauƙi.
Sasin.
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 Zuciya karki ingiza ne garin da ba za na dawo ba. Na yi duba da mada hauni wanda ya mutu ba za ya dawo ba. Ashe dole kwai hisabi ran da za mu tarar da sarki Allah. Sasin, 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 sasin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sani! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sasin, me yasa ne maka ka kashe shi?
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo.
Wallahi tallahi a haka na zo na same shi a kwance. Ba ni ne na kashe shi ba, hajiya. Wace irin magana kike yi? A nan kawai na fito yanzu na gan shi a kwance, ihu na ji ina kwance. Wallahi tallahi ba ni ne na kashe shi ba.
Idan ba kai ba, waye ya kashe shi? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haba hajiya, wace irin magana kike? Ta yaya za a yi in kashe Sani? Me mun zan kashe shi? Idan ni na kashe shi, Allah ya tsine mun albarka, wallahi ban kashe shi ba hajiya Sani. Hajiya, wallahi ba ni. Hajiya, ki kira mota. Hajiya.
Da Allah dakata. Ka bar ni da abin da yake damuna.
Wallahi tallahi hajiya ban kashe shi hajiya.
Sasin.
Hajiya, hajiya, hajiya.
Ko na yi yunƙuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Yaushe za na je gun na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta.
Inna lillahi wa inna
Ya hana ni samun sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sani, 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 ka tashi dan Allah da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sani. Sani.
Ina so ka saurare ni. Yanzu ba lokacin yin kuka ba ne. Ni na san ba za ka iya kashe mutum ba. Amma me yasa ka kashe Sani?
Wallahi tallahi hajiya, na rantsi da Allah ban kashe shi ba wallahi. Wallahi ban kashe shi.
Sasin, mu nawa ne a cikin gidan nan? Daga ni, sai kai, sai mai gadi, sai Rakiya. Dukkansu suna ɗaki suna bacci. Kuma duk ƙofofin da za a shigo cikin gidan nan a rufe suke. Sanin kanka ne, Alhaji ba shi da lafiya, sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Babu yadda za a yi a ce shi ne ya aikata wannan laifin.
Kuma ni ban kashe shi ba. To waye? Kar ka damu. Ka san yacce nake son ka. Zan taimaka maka ka fita daga cikin wannan matsalar.
Ina so Hajiya. Ina so dan Allah ki taimaka mu. Ki taimaka min ina.
Shi kenan. Yanzu dai kamata ya yi a fita da wannan gawar.
Hajiya. A fita da ita a kai ta ina?
Batar da ita za a je a yi.
Hajiya, ta ya za a ce a batar da ita? Mutum musulmi ya mutu, ya kamata a je gidansa a faɗa, a yi masa sutura kamar yadda ake wa kowa, Hajiya.
Shi kenan. Ka je ka ɗauke shi ka kai shi a yi masa jana'iza, kai kuma daga nan a wuce da kai kotu. Kaga daga nan sai a yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata.
To Hajiya, to Hajiya, yanzu ya za a yi?
Ɗaukarsa za ka yi, mu je a sa shi a mota a fita da shi.
Amma Hajiya, ta ya za a yi mu fita da mota a cikin daren nan ba tare da sanin mai gadi ba? Abu ne mawuyaci.
Kai dai mu je a sa shi a mota, in ya so daga baya ma ji da wannan maganar. Ɗauko shi ka taho da shi.
To Hajiya, to Hajiya.
Sasin. Sasin. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa a bar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanon Dabon Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: skirt, blouse, kaftan, buba, gown, normal bubu, bridal gown, aro and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikin ku shine namu.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21, Falal Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Dan Allah, dan Allah, na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu.
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An daki kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Da Allah ce buɗe min gate.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya min.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan, Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan. Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya.
Kayan fashewa za ku
Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Ka faɗa min.
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawa shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman, Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan Allah.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango. Sasin. Sasin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, sannu da zuwa, ranka ya daɗe.
Hajiya, kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Bismillah, ga guri ka zauna.
Na gode. Sai dai ki yi haƙuri Hajiya. Kamar yadda kika san yanayin aikin ya ta'allaka ne akan kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Na kasance an turo ni daga ofis namu, sashin bincike na ƙasa ga baki ɗaya, akan zo nan muke wasu 'yan tambayoyi a gidan nan.
To, Allah ya sa lafiya.
Lafiya, 'yan tambayoyi ne muke so mu miki.
Tambayoyi?
Ban sani ba ko kin san yau sati ɗaya da ɓatan Sani ƙanin mijinki. Kuma ana ta neman sa ba a same shi ba. Kowai san an buga ba ta shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko shi yasa tun jiya Zainab take kira na a waya take tambaya ta ko ya zo nan?
Lahi ina ganin shi ne yasa.
To ina Sani zai je kuwa har ya kai kwana 7 bai koma gida ba?
Wannan shine abin da ya sa muka zo. Saboda dama na san zai iya gaya miki inda ya je. Tabbas ke kaɗai ce wancan Sani yake gaya miki abin da yake ransa ko kuma abin da zai yi.
That's why we are here. Amma whatever may be the case, ma da ji daga gare ki, ko kuma muna da ɗan wani letters, we see what we can do. Allah ya rufa asiri.
Babu shakka akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da Sani, amma bai faɗa min inda zai je ba.
It's alright. Ba matsala, mu dai za mu koma. Inda wani ɗan bayani dai kyaji ko kuma whatever ma dawo insha Allah. It's alright, Allah ya rufa asiri. Allah ya bayyana shi. It's alright, sai an jima. Na gajiya.
Ba gajiya wallahi.
Ya masu jiki kuma?
A jikin nasa alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Na tura ni ma mai gate, mai gadi ya buɗe mana gate.
Koki ayyana. Kai, Sabitu. Yana da wasa. Ai kuna ƙoƙari yalla.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba ko.
Allah ya saka.
Okay, to bari mu je Nagode.
To, nagode.
Sasin bacci kake ne?
A'a, ido na biyu Hajiya.
Sasin ba na so na dinga ganin ka a cikin irin wannan halin. Domin hakan yana damuna.
Wallahi Hajiya, hankali na ne a tashi akan wancan abin da ya faru.
Sasin ya kamata ka cire abin nan a ranka. Ba ka gani hakan ya sa har 'yan sanda sun fara zuwa? Suna tambaya a kansa?
To ai wannan shine abin da yake ƙara ɗaga min hankali. Ta hankali na zai kwanta a ce 'yan sanda suna zuwa.
Ka ga dakewa za ka yi, ka daina nuna damuwa. Domin hakan ne zai sa wani ya gane kana da hannu akan abin da ya faru. Don haka ya zame maka dole ka iya ɓoye abin da yake damunka.
Zan yi ƙoƙarin yin haka. Insha Allah.
Ko kai fa, har ka sa na ji daɗi a cikin raina.
Hajiya, gaskiya da za ki bi ta tawa, da kawai barin gidan nan muka yi, muka je muka yi aurenmu, hutawar mutum da ke da bakin ki ka ce min Alhaji ya sake ki.
Ka manta da abin da na faɗa maka kenan a baya? To idan ka manta, bari na tuna maka. Daga Allah sai ni sai Alhaji, mu ne kawai muka san batun wannan sakin. Matuƙar Alhaji yana da rai, ba zan iya auren kowane namiji ba, saboda ba zan iya ɗaga ido na kalle shi ba, ko na kalli duniya, duk da dai babu aure a tsakaninmu.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zamo mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta, Ya hana ni samun sauƙi. Sasin, sasin.
Shine ko?
Shine. Shine.
Shine me?
Wannan aboki na da ke baka labari. Shekara mafi 30 da shi. Kuma a gidansu na girma aka yi min kaciya. Shi kuma sana'ar mu ɗaya da shi ya daidaita sahu. Tun da daga ya zo nan gidan an ce zai zauna a gidan mai kuɗi, da ba ka yi gida shi yake son kuɗi. Da ido na na ga ku ɗauko gawar yaro ku je ku buɗe shi.
Sasin, sasin.
Mangal.
Ta rayuwa ɗaukanta ake daidai da yadda ta zo, kuma a yi haƙuri. In ba ka da haƙuri, in ba ka yi haƙuri ba, to kana cikin rigima.
Mangal.
Wannan ai ba wai mutuwa ba ne ta kai tsaye, kisa ne ina tunanin kuma 'yan adawa ne.
Kai, wannan yaron ma.
Mangal.
Ba wanda zai kalle ka, bai san gidan da kake ba, ya kalle ka, ya kalli wannan kan naka, ya ce ma dan musulmi ne kai. Kullum abin da nake gaya muku, tarbiyyar nan da ake magana daga gida take fara.
No dey want me, I no gree, or I no go gree.
Ai akwai parking space da service.
Tana yiwuwa ita tana son su, shi ya ji ba son ta.
Ranka ya daɗe. Da Allah ina so a bani dama, ina so za mu yi zama da
Ba inda za ku je, ba inda za ku je.
Labari yana yin haka, bai tafiya daidai.
Ta Rasulu, ki kalle mun wannan abun.
Wallahi.
Mangal.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Haba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Benza Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata, ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai, baka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan.
Ki haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Shin ya kika ji lokacin da kika samu labarin cewa wanda ke so ya yi kisan kai?
Wallahi na san Nasir ba zai taba iya yin kisan kai ba.
Wallahi Allah sharri aka yi masa. Babu yanda za a yi Nasir ya aikata kisan kai.
Babu wanda ya masa sharri. In sharrin ne, sharrin zai zo ya same shi a cikin ɗakinsa. Shi ne fa kai kansa hukuma ya ce ya yi kisan kai, shi ya kashe ta da kansa a gaban 'yan sanda.
Wallahi asiri aka yi masa.
Wata tafiya.
Zan iya saye soyayyarki daga ₦1 zuwa naira miliyan 10.
Kai baka isa ka sai soyayya ta ba.
Nawa ne albashin nasa? Malamin makaranta ne fa. Me ya ci, me ya kawo miki, sannan kuma ya ɗinka miki sutura da me?
A haka nake son shi, ko da bayi da ₦5 zan iya rayuwa da shi, saboda shi jarumin maza ne.
Akan maganar yarinyar nan da aka zo aka same ka da miliyoyin kuɗi ana nema ka barta don shashanci da rashin hankali, kana wani nuku-nuku wai kai ba za ka yadda ba.
Girman abin da aka zo min da shi bai kai matsayin riƙon alƙawari ba.
Wa yake yin magariba jaki a yanzu?
Amma ka shiga ƙalubalen da ya fi wannan a baya kuma ka yi haƙuri. Saboda haka haƙurin shi ya kamata ka ci gaba da yi, ka bar wa Allah komai, ka yi addu'a.
Tun da abin ya faru, za ki iya tuna wani mutum wanda suka yi sa'insa da shi?
Akwai wanda ya ce ya bar masa ne, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi.
Wata tafiya.
Wallahi auren talaka tamkar sa katin waya ne. Wata rana a sa miki 50, wata rana a sa miki 100, ke wata rana ma ba ko sisi sai dai ki rinka flash.
Ka sani wannan magana da kake furtawa ita ce flash.
Kai! Ya isa. Ina ta nuna maka gaskiya kana lintsa idanunka. Bari in gaya maka. Wallahi wannan kusan shine karo na ƙarshe da zan ba ku shawara. Idan kuma ba haka ba, wallahi duk abin da ya same ka kai kuka da kanka.
Wata tafiya.
Kuna yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riske ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake